Shigifa in babu azara kuma babu ginshiki, ai ka san sai ta zube. Me a ƙarfin shigifa ba su ba, na riƙa ka da girma Abdu kanan mai da kan da musan kowa kai mun ka sani Sardauna. Oh, to Najeriya ga babu Sardauna ya ga akwai matsala. Don me yan abubuwa ne da ake ba da shawarwari mutane su aikata a yi aiki masu yan sun wuce, sai dai mu roƙi Allah ya kawo mana wasu. Ina fatan muna tare sosai, saboda Sardaunan su abin da suke gani arewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan muna wani ginshiki ya sa muna, shine wa Sardauna. Har cikin wata waƙa yake cewa na ga abin ban tausayi Musa, ruwa sun kai ga wuya ba su da reshe, ruwan nan ba su da reshe, ga wurin magana ku ‘yan yara, ga wurin magana inda ba don tsoro, gaba ta wuce baya adda saura. Yanzu ku samu wani kamatai, yanzu ku samu ai ga ministoci nan, ga senators nan, ga majalisar da ta abin nan wakilai nan, ga ta jiha, ku samu wani kamatai. Ya ce na ga abin ban tausayin Musa, ɗan ƙwaro ne ke tausan arewa. Wato wasu ruwa ne ga su sun kai ga wuya za su haɗe mu. Tun lokacin ɗan ƙwaro ke tausaya mana ga duk halolin da muke ciki tun lokacin. Ya ce kuma ga wurin magana ku ‘yan yara, ga wurin magana inda ba don tsoro ba. Yanzu kawai sai dai malami ya sha iska ya zo kurin sai ya saki maganar shi. Amma malamai waɗanda ka iya tashi su je su samu mai mulki su zauna su faɗa mai gaskiya ‘yan kaɗan ne, sai irin su Malam Abubakar Gumi. Allahu akbar. Shagari classmate ɗin Malam Abubakar Gumi ne, ka ko san ba ka jin tsoron ɗan ajin ku ko? Ya ce lokacin da yana mulki duk ya zo Sokoto gida ya baro Lagos, mutane malamai da jama'a jama'a ana zuwa wurin shi, ba abin da ka firgita shi a ce mai ga Malam Abubakar Gumi nan ta yi. Ya ce da na ji ya shi ta ina san ta faru, nasiha zai zo ya yi mini, ba wani abu ya kaso ba ka bashi. Ya ce a'a, ba albashi ba ne, yana da mai tsoka. Me yasa kaga su Kadi Aliyu ma ni na jin daɗin barazana? Saboda mi sun tsayu ga kansu, ba su son komai naka, ba wani abu da suke so naka. Wannan Shagari ya ce wallahi da an ce mai ga Malam Abubakar Gumi nan tahe, cikin shi sai ya yi ta murɗawa, ya yi ta murɗawa. To yanzu gashi har da ɗanai yanzu in ya tashi kawai na saman mimbari ga abin da Buhari ya yi kaza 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 kaza. Nan ne wanda duk suna da kima, suna da martabar da za su je su faɗa ma mai mulki. In bai ji ba su sake komawa, in bai ji ba su sake komawa, in bai ji ba su sake komawa. A kowa sai kai zo ya shinhiɗa shi ya bace. Allah sarki dakta, Allah ya sa ka gadi malam, ka kwaikwaye shi yadda al'amari yake. Saboda wallahi dakta mutane suna kimanta ka, bi ma'ana shugabanni na gwamnati suna kimantawa. Maganganun ka bayyana matalakawa kana yasuwa musu, je ka ɗauka ka yi kamar wadda mai gida ke yi, sai ka faɗa ma mai mulki. Kila kuma wani ga kamar nawa dakta ba daidai ba ko? Ai shawara ce na bashi da kyau, zagin shi ne cewa ni bai kai malam ba, ko ya kai? Malam awasa malam ba, Malam Bubakar Gumi, ha ba malam. Walittayammumi fara'id, taimama tana da farillai wa sunanun da sunnoni wa fada'il da mustahabbai. Fa amma fara'iduhu, amma farillan taimama fa arba'a, guda huɗu ne. Anniyatu, na farko mutum yayi niyya ga zuciyar shi cewa zai yi wata ibada muhimmiya da ta tattaru akan shafar fuska da hannuwa guda biyu, wato wuyan hannu. An fahimci wannan sosai? Sai malam ya ce wahiya an yanwi istibahata sala. Wasu masu sharhi suka ce me yasa yayi wannan? Wannan ai sharhi ne wanda ya ce muktasar Aka ce a'a, bai ce muktasar ba, matn ya ce. Aka ce to ai matn menene matn littafi? To tunda to ai wannan ma matni ne, da haka bai yi laifi ba. Ina fatan muna tare sosai. Na'am, don haka yayi wahiya an yanwi istibahata as-sala, shine shi niyyar neman halartar da sallah da me? Da wannan taimama. Ka san haramun ne ka yi sallah babu arwala babu taimama ko? Haramun ne. To ga janaba ta samu ko kuma ba janaba amma ba ruwa, kana son ka yi sallah ba.